Masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da zuwa wannan tasha mai matuƙar albarka da alkhairi ta Aminci Novels. Da fatan za ku danna mana subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura sabbin shirye-shiryenmu da za mu fara. A yau za mu karanta wani gajeren labari ne mai suna Ku Ne Sila, wanda Ruƙayya Ibrahim Lawal ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin abin da wannan takaitaccen labari, ko in ce gajeren labari, ya ƙunsa. Bismillahirrahmanirrahim. Cikin yanayin firgici da rikicewar ƙwaƙwalwa nake bin gawar mijina da kallo, yayin da kunnuwana suka kasa gaskata abin da suka jiyo mini. Wai Usman ya rasu. Matsowa na yi dab da shimfiɗar da gawar take a kai, na durƙusa a kan gwiwowina ina fashewa da matsanancin kuka. Tuni hawayen nadama suka fara ambaliya zuwa kan dandamalin fuskata. Tun ranar farko da na fara ɗora idanuwana a kansa na tsane shi, ban taɓa jin ɗigon son shi ko tausayinsa ba a zuciyata sai yau da ya zama gawa. Ga Usman nan, shi ne zaɓin da muka yi miki a matsayinmu na mahaifanki, kuma ba makawa sai kin aure shi. Kalaman Abbana suka dinga dawo mini a masarrafar jina tamkar yanzu yake furta su. Sai kuma na tuna samfurin amsar da na bashi a lokacin. Abba, ka yi mini rai, wallahi ni Salim nake so. Da shi na tsara rayuwata, matuƙar kuka raba ni da shi, to komai ya faru ku ne sila. Kafin na yi nisa a tafkin tunani, na ji muryar yayan Usman yana faɗar, "Ku fito da gawar." Sannan ya mayar da akalar zancensa a kaina. Shi kenan hankalinki ya kwanta ko Shahida? Kin kashe Usman, ga duniyar nan ya bar miki. Ki zauna ki yi gadinta. Ko da yake in dai duniya ce, wanda bai zo ba ma tana jiransa. Yana gama faɗa ya yi fu ya bi bayan waɗanda suka ɗauki gawar a hasale. Nan da nan wutar ƙuncin da ta ci zuciyata ta ci gaba da ruruwa. Sautin kukana ya daɗu tamkar rediyon da aka ƙara wa sauti. Haƙiƙa ina cikin matsanancin tashin hankali mara misaltuwa. Jinjirar da ke hannuna na ƙara ƙanƙamewa a jikina, ina mai ci gaba da kukan da ba mai rarrashi, domin kowa haushina yake ji. Ba wanda ya zo kusa da ni da sunan jajanta mini mutuwar mijina. A maimakon hakan ma sai aka samu masu jifana da munanan kalamai sakamakon shuɗaɗɗen laifin da na aikata a watannin baya. Sun kasa fahimtar cewa ko da yaushe ƙaddara ce ke yi wa fata zagi. Duk da cewa na tsane shi, amma mutuwarsa ta tsaya mini a rai. Da dare ina kwance kan gadona cikin matsanancin damuwar da ta yashe dukkanin nutsuwata. Zafin ya haɗe mini biyu, ga ciwon zuci da na gangar jiki. Babban abin da ya fi damuna dama a yanzu shi ne matsalar da ya mutu ya bar mu a ciki. Ƙara rungume ‘yata na yi ina jin ƙaunarta ya dawo a magudanan jinina. Sai dai na sani ko da yaushe mutuwa za ta iya yi mana yankan ƙauna kamar yadda ta ɗauke mijina a yau. Share hawayena na yi cikin shashsheƙar kuka nake faɗar, "Ka cutar da ni Usman, gashi ka tafi ka bar ni da tabar rauninka da ka yi mini. Yanzu wa zai kula da wannan taliƙar bayan raina? Zuwa nan gaba na san ko ‘ya'yan jaɓa za su fi mu farin jini a idon jama'a. Ko da yake komai ya same ni iyayena ne sila." Ina kuka nan tunani ya ɗebe ni ya maida ni shekaru 3 baya, yayin da magijin ƙwaƙwalwata ya fara hasko mini sina-sinan abubuwan da suka faru a wancan lokacin tiryan-tiryan. Ni da Salim mun kasance muna matuƙar ƙaunar junanmu. Mun riga mun gama tsara irin rayuwar da za mu yi a gidan aurenmu.
Rayuwa mai armashi da za ta kasance abar koyi ga kowaɗanne ma'aurata. Kwatsam rana tsaka iyayena suka saka gatari suka datse mana wannan kyakkyawan fatan namu, tare da toshe duk wata hanyar farin cikinmu ta silar Usman da ya faɗo rayuwata daga sama. A lokacin ne tsiren ya fara yayin da na yi iƙirarin cewa muddin aka raba ni da farin cikina, to komai ya faru su ne sila. Iyayena suka yi kunnen uwar shegu da wannan zancen nawa, a ganinsu duk barazana ce, da an ɗaura auren zan haƙura na rungumi ƙaddara. Wannan dalilin ya saka Abbana ya saka kaɗa ya toshe kunnuwansa daga sauraron duk wata nasiha da za a yi masa akan hakan, tare da sakawa aka kira masa Salim ya ba shi haƙuri ya kuma yi masa umarnin nisanta daga gare ni. Ka yi haƙuri Salim, ƙaddara ta riga fata. Daman can an rubuta Shahida ba matarka ba ce, don haka mun yi mata miji. Kalaman da suka daki dodon kunnena kenan yayin da nake ƙoƙarin fitowa daga zauren gidanmu. Idona ya faɗa cikin na sahibina da ke fitar da ƙwallar baƙin ciki. Bai iya cewa komai ba ya juya ya bar Abbanmu nan tsaye. Abba, kada ka katse mana zaren walwalarmu. Ina jaddada maka komai zai iya faruwa idan na rasa Salim shi ne zaɓina kuma rayuwata. Na furta muryata na rawa. Ai kuwa sai dai ki tabbata a cikin ƙunci domin bakin alƙalami ya riga ya bushe. Nan da mako ɗaya za a ɗaura aurenki da zaɓina, don haka ki karɓi sadakinki. Ya maido mini amsa cikin ƙula. Da gudu na juya zuwa cikin gida ina rushewa da matsanancin kuka. Ana cewa idan hankali ya ɓata, hankali ake sakawa a nemo shi. Sai dai ni yayin da na aika hankalin don nemo nawa sai suka ɓata gaba ɗaya. Domin kuwa zuciyata ce ta bushe, idanuwana suka makance. Na sha alwashin cewa sai na ƙuntata rayuwarsa tun da ya zama silar lalata farin cikina da ƙunci mafi muni a rayuwa. Haka na rayu tsawon sati ɗaya a cikin makantacciyar duniya, duniyar da ba komai a cikinta sai duhun ƙunci da damuwa, duniyar da take cike da mutane masu son kai. Ranar wata Asabar aka ɗaura aurena da Usman. Ranar ta kasance cikin baƙin kundi na tarihin rayuwata. Saɓanin sauran amare da wannan rana ita ce mafi kyawu a nasu kundin. Rayuwar gidan aure rayuwa ce da kowane mahaluƙi ke saka rai da samun farin ciki da natsuwa gami da kwanciyar hankali. Sai dai a wurin mijina akasin hakan ce ta kasance, domin kuwa ko da yaushe ba ni da aiki sai ƙuntata masa da tayar masa da hankali. Sai da na tabbatar na saka almakashi na faffarka duk wani farin cikinsa sa'an nan na samu 'yar nutsuwa. Na yi iya ƙoƙarina wurin hana masa duk wani haƙƙinsa da ya rataya a wuyana saboda ƙiyayya da jin haushin raba ni da masoyina da ya yi. Har zuwa lokacin kuma Salim yana nan maƙale a kan ƙasan zuciyata, kuma ban daina tunanin mallakarsa ba a rayuwa. Na yi imani cewa inda rai akan dace da rabo. Wannan abin ya jefa mijina a cikin mawuyacin hali tun yana haƙuri da munanan ɗabi'una har ya gagara riƙe kansa. Sai da muka shafe shekara 2.5 a hakan kafin na fara yarda da shi a matsayin mijin ƙaddarata. Ban sani ba ashe hakan ya bar mini baya da ƙura, ashe masifa na buɗewa ƙofa ta shigo gidan aurena ta ɓararraje. A cikin shekara ta uku da aurenmu ciki ya bayyana a jikina, hakan ya ƙara ƙuntata duniyata, domin har a lokacin tsakanina da shi ba ta canza zani ba. Wata rana na ji canjin yanayi a jikina, hakan ya haddasa mini danganawa da asibiti, sai da aka yi mini gwaji kala-kala kafin a iya gano matsalar da take addabar rayuwata. A wannan lokacin kuma ina zaune ne a kan kujerar da ke fuskantar ta likitan ina jiran samfurin jawaban da za su kasance na lafiyata. Likitan ya ƙura mini ido sama da daƙiƙu 2 kafin ya sauke doguwar ajiyar zuciya ya fara magana.
To da farko dai ina son in yi miki tuni da cewa yin imani da ƙaddara kyakkyawa ko akasin hakan yana ɗaya daga cikin rukunnan imani. To masu sauraro, domin jin me ke damun wannan baiwa ta Allah, sai in ce ku mu kasance tare da ku a cikin shiri na gaba domin jin ƙarashen wannan labari. Kar ku manta dai, na ce muku labari ne gajere wanda ba zai wuce shafi guda 2 ba.